له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yammaci na 8 ga watan Ramadan. Muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya, muna fatan ya karɓa mana ibadojinmu. Alhamdulillah, za mu ci gaba da tafsirinmu wanda muna cikin suratul waqi'a. Wannan sura da take bayanin kasuwar mutane kashi uku a ranar tashin alkiyama. Akwai as-sabiquna as-sabiquna, akwai marigaya, wato waɗanda suka yi fintinkau a cikin bin Allah, irin aljanna su daban take. Allah zai ba su aljanna mara take kusa da al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala. Akwai kuma ashabul yamin, ma'abota hannun daman al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan kuma akwai ashabul shimal, akwai ma'abota hannun hagu. Allah ka tsare mu. Mun ji bayani game da ma'abota hannun, game da asabiquna sabiquna, mun ji bayani game da ashabul yamin. Yau kuma insha Allah za mu ji bayani game da ashabul shimal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم، لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين، وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Na'am. To Allah madaukake yana mana bayani game da 'yan wuta waɗanda su ne ashabu shimal. Allah ya ce wa ashabu shimali, da ma'abota hannun hagu, waɗanda suke ba samu rahamar Allah ba, su suna cikin azabar Allah ne. Allah ce ma ashabu shimal, ko ka san su wane ne ashabu shimali da ba za su dace da rahamar Allah ba? Yace fi samumin wa hamimin, za a ajiye su a cikin wata, wato wani guri wanda yake da iska mai tsananin zafi, wa hamimin, da kuma ruwan zafi. Idan kun tuna lokacin da muke magana kan as-sabiquna as-sabiquna, an ce za a ajiye su a cikin wata farfajiya mai gadaje, kujeru na gida, ga abinci kala-kala, abin sha kala-kala, sai abin da mutum yake so shi zai ci. Da muka zo wajen ashabul yamini, aka ce su ma za a je su a ƙarƙashin wata inuwa mai sanyi, sanyi irin na sanyin bishiya, ga bishiyoyi masu sanyi, ga abin sha mai sanyi kala-kala, za su ci su more kafin a tafi gidan aljanna. Kama da aka zo kan waɗannan ma'abota nan hagu, sai aka ce inda za a ajiye su, za a ajiye su ne a wani guri mai tsananin zafi, iska ce take bugawa mai zafin gaske.
Sannan kuma ruwan da za a ba su ba mai sanyi ba ne, ruwan zafi za a ba su. Ga inuwa mai zafi, ga kuma ruwan zafi. Allah ka tsare mu. Wa zillin min yahmum, sannan inuwar da za su zauna a ciki cike take da hayaki, babu iska mai daɗi sai hayaki. Ga iska mai zafi, ga ruwan zafi, ga kuma hayaki. Allah ka tsare mu. Labarin wala karim, babu maganar sanyi a wannan gurin, babu kuma mutuntawa, ba irin waɗancan da ake bin su matasa yara ƙanana a gidan aljanna suna bi suna raba musu abin sha. Sunan ba maganan girmamawa, sai dai magana ta wulaƙantawa. Me yasa suka samu kansu a cikin wannan? Za ka so ka ji me yasa waɗancan aka gana musu daɗi, waɗannan kuma ake gana musu azaba. Allah sai faɗi laifuffukansu, ga kaɗan daga cikinsu. Yace innahum kanu qabla zalika mutrafina, su sun kasance a duniya kafin wannan ranar kiyama ba abin da suka sa a gaba illa jin daɗi. Su duniya jin daɗi suka sa a gaba. A lokacin da waɗancan suke sallah cikin dare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. A lokacin da waɗancan suke azumi da rana, a lokacin da suke zuwa jihadi, suke zuwa da'awa, su kuma waɗannan sai shaƙatawa. Gurin shaƙatawa shine abin da suka sa a gaba. 'Yan duniya ne, ba su yarda da akwai lahira ba. Daga duniya sai Kaduna. Saboda haka su ba san akwai wata lahira ba, ba su mata shirin komai ba. Saboda haka su duniya suka nema, suka samu, kuma suka ji daɗi a duniya. Wa kanu yusirruna alal hinthil azim, kuma sannan mutane ne waɗanda ba sa jin wa'azi. Idan suna aikata sabon Allah, aka musu wa'azi ba sa dainawa. Gani suke yi dukiyarsu ce, jikinsu ne, damarsu ce, su shakata yadda suka ga dama. To kun ji kaɗan daga cikin laifuffukansu, ga kuma ƙari.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Na'am. To sannan wani ƙarin laifi nasu na uku, ba su yadda da cewa za a tashin alkiyama ba. Wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. Suna kokonto, suna cewa wa yanzu da gaske ne idan muka mutu muka zama turbaya, ƙasusuwanmu suka rididdige, a inna lamab'uthun, wai da gaske ne za a tashe mu? In da gaske ne ana tashi, awa aba'una al-awwalun, ina iyayenmu na farko da suka mutu tun shekaru masu daɗewa, me yasa ba a tashe su ba? Sai mu yanzu kullum kuna ce mana an mutu za a tashi, har yanzu ba mu ga wanda aka tasa ba. Allah ya ce idan sun faɗi wannan, a matsayinka na mai wa'azi ga ansa da zaka ba su. Kul ka ce innal awwalina wal akhirina, da mutanen farko da Da waɗanda suka zo daga baya, lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, duk za a haɗa ne a tashe su a lokaci ɗaya. Ba kamar yadda aka zo duniya daban-daban ake tashi daban-daban ba. An ba su sani ba ne a gaya musu, tashin za a tashi babu makawa, ba makawa. Amma tashin ba ɗaiɗai ake yi ba, za a tashi ne gaba ɗaya, da wanda ya mutu shekara 1000 baya da wanda zai mutu shekara 1000 nan gaba, duk dai lokaci ɗaya za a tashi. Wannan shine ansar da aka ba su. Na'am.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين.
La haula wala quwwata illa billah. To jama'a, kun ji ƙarin azaba kuma da aka yi musu a sakamakon wancan magana da suka yi na musanta ranar tashin alkiyama. Tunda sun musanta tashin alkiyama, sai aka ce to bari a ƙara musu azaba. Shine Allah ya ce thumma innakum ayyuha dhalluna almukaththibun. Bayan haka waɗannan batattu masu ƙaryata tashin alkiyama, to ga ƙari za a yi muku. Bayan masauki a iska mai zafi da ruwa mai zafi da baƙin hayaƙi, to za a ƙara musu da wani abun kuma. La'akiluna min shajarin min zaqum, za kuma a ba su abinci na ganye na bishiyar gidan wuta, ana ce mata ɗanyar wuta, shine ma'anan zaqum. Ita ta fi wutan ma zafi, ta fi wutan masifa. Ita kanta wuta wato tana shakkan ita wannan azzaqum, bishiya ce a cikin gidan wuta. Cin wannan bishiyar ya fi wutan zafi. Famali'una min halbutun, za kuma a tilasta musu su ci, su cika cikunansu da wannan bishiya. Sannan baya ga wannan, fasharibuna alaihi min alhamim, a ba su ruwan zafi kuma a ce su sha. Fa inna lillahi inna ilaihi raji'un. Allah maɗaukaki ya mana tsari. Kun ga azaba kan azaba, babu mai sauƙi ko guda ɗaya. Ga iska mai zafi, ga ruwan zafi, ga baƙin hayaƙi mai zafi, ga cin itaciya ta cikin gidan wuta wadda ta fi wutan zafi. Idan sun ci kuma a ba su ruwa na zafi su sha a kai, wanda a wata aya Allah yana cewa kwanon da za a ba su ruwan a ciki, kafin mutum ya kai bakinsa ma fiskarsa ma za ta kwakwabo ta fara a cikin ƙwaryar, saboda tsananin zafin da ke tattare da wannan tururi na wannan wuta. Kuma sannan a tilasta musu fasharibu na shurbal him, kuma za a ce su sha sha na mai jin ƙishirwa, sha irin na raƙumi wanda ya daɗe bai samu ruwa ba, ya zo ya samu ruwa, in ya kafa kai kusan ba ɗagawa, sai awanni yana shan ruwan. Domin raƙumi yana iya shan ruwan da zai sati guda yana abun nan. Saboda haka raƙumi shan ruwansa kamar shan ruwan mota ne, tanki ne da shi.
Waɗansu malamai suna ganin wato bature da ya mota, raƙumi ya yi nazari, raƙumi ya yi nazari ya yi mota. Dukkan abin da raƙumi yake da shi shi ne aka ɗauka aka yi mota da shi. Raƙumi yana da full light, yana da dim. Raƙumi yana da wato wasu gasu da suke sauka su kare masa ido, kamar wani glass, inda ake samun mota glass a gaban mota, raƙumi yana da glass. Isa duk iskan hamada ba ya cika masa ido, wannan glass ɗin yake buga, yake bugu yana abin nan. Haka kuma zafin hamada ba ya ratsa idanun raƙumi. Dama kuma ga shi full tank, ya sha ruwan da zai sati guda yana tafiya a cikin raƙumi. Kuma sannan raƙumi a cikin sahara, sannan raƙumi kuma yana da sifirin. Duk irin nauyin da raƙumi sai gana tafiya akan hamada. Amma kai idan ka taka wannan yashin, ƙafa ka sai ta nutse. Amma shi kuma gashi ya ɗauko ma kaya, amma shi kuma ya taka ya wuce, kuma shi bai nutse ba. A wani gurin ma idan kana son ka tsira, bayan kayan raƙumin kuma sai ka sake hawa kan kayan ya tserar da kai wannan gurin, don kai za ka nutse, shi ba zai nutse ba. Wannan abubuwa da dama suna nan a cikin raƙumi, wanda wasu malamai suna gani da shi ne turawa suka yi nazari suka yi raƙumi. Saboda haka mota mai ɗaukan kaya a nau'i-nau'i an yi nazarinta ne daga raƙumi. To yadda raƙumi ke shan ruwa, waɗannan mutane haka za a tilasta musu shan wannan ruwa. Allah maɗaukaki yake cewa hadha nuzuluhum yawmaddin. Wannan shine irin masaukin da za a musu a ranar lahira. Ba za a yi musu masauki mai kyau irin na waɗancan 'yan aljanna ba, ko ashabul yamini, ko as-sabiqun as-sabiqun. Allah muke roƙo ya kare mu da fadawa cikin wannan tawaga ta uku wadda take samun kanta a cikin babbar musiba. Allah maɗaukake mana tsira. Brothers in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for granting us this opportunity for witnessing this day, the eighth day of Ramadan. We are proceeding with tafsir from where we stopped yesterday. If you can remember, we are in the Surah Al-Waqi'ah, the surah that is indicating the three companions on the day of Qiyamah. People will be divided into three companions on the day of Qiyamah. The first set of the companions are the foremost in faith, the people that have gone a promotion, a high rank, professionals in faith. Allah will bless them, will accommodate them in a place where they can have a dinner, where they can be served as a welcome service. We had the nature of the service that will be provided for them. And also the second one are the companions of the right hand. They also, they will be accommodated very, very well. Very, very well. They will be provided with drinks, with sheds that are very, very cool. They will enjoy for some times before any one of them receive the key of his paradise to start moving to his final destination. And also today, we come to the last group, the last companions, the companions of the left hand, the people of the hellfire. They will be received with a very hot wind.
They will be punished from where they will be received. No cool water, no cool shade. Everything there for them is hot. They will be given hot water, hot shade, and different calamities. This is how they will be received before they go to the final destination, that is the hellfire. We are praying to Allah subhanahu wa ta'ala to protect us from falling into those kind of groups. Allah describes some of their behaviors that led them to go astray. The first one, Allah says, they took this world as a place of enjoyment. They did not worship Allah. They performed nothing. They did nothing. They have been in this world just to relax, to enjoy. They provided nothing for the benefit of the hereafter. And at the same time, they are committing sin. Nobody stopped them. However you can preach, they will not stop doing nonsense. They will not stop disobeying Allah subhanahu wa ta'ala. In addition to that, they deny about the day of resurrection. They refuse to agree with the day of accountability. And Allah added some punishment for them, for the deniers of the day, about the day of Qiyamah. So this is the return of those people that deny the day of accountability, and this is the result for those that use this world not a place as a farm to a Muslim to cultivate what to harvest in the day of Qiyamah. For them, they use this world as a place of enjoyment. May Allah guide us.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Na'am. To, Allah maɗaukaki bayan ya gama mana bayani akan makomar mutane guda uku, da as-sabiquna as-sabiquna, da ashabul yamin, da kuma ashabul shimal. Allah sai dawo yake mana bayani na jan hankali gaba ɗayan mu. Yace nahnu khalaqnakum, mu ne muka halice ku. Idan Allah ya ce mu, yana nufin shi shi kadai. Kalma ce ta girmama kai da kai. Mu, in ya ce mu, yana nufin shi kadai. Amma wani shugaba in ya ce mu, ba yana nufin shi kadai ba ne, da shi da fadawansa ko da shi da gwamnatinsa. In ya ce mu muka ce a yi, to mu fada ko mu hukuma, amma ba mutum ɗaya ba ne. Sarki ba yanke shawara shi kaɗai azartar, sai ya shawara da fadawa. Shugaba ba ya zartar da hukunci shi kaɗai, a ɗauki mataki a sanya dokoki akan mutane shi kaɗai, sai an kirawa ne, an kirawa ne, an kirawa ne. Amma Allah an ya ce mu, wa ya kira? Ya kira mala'iku? Ya kira annabawa? A shi shi kaɗai ne subhanahu wata'ala, fa'alun lima yuridu. Shi san Allah ya ce mu, to ka fahimci cewa shi kaɗai ne. Nahnu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku. Falau la tusaddiqun, me yasa ba za ku gaskata cewa mu muka halicce ku ba? Me zai hana ku gaskatawa? Menene ba ku gani ba? Afara'aytum ma tumnun, ba kwa ganin Maniyin da kuke sanya ma iyalanku domin a samu 'ya'ya, ba ka gani? Kai ba maniyin kawai ka sanya ba, mai kai a ciki? Ai kamar sanda muke magana akan shuka ne ko? Kai ka sanya ƙwayan hatsi ne kawai a cikin ƙasa, Allah kuma ya fito maka da shi, ya ma komai, ya maka dubban da ɗaruruwan abin da kai ka shuka. To haka abin da ya shafi wajen samun yaro, me ƙoƙarinka a ciki? Ai kai mani kawai ka sa, Allah shi ne ya zaɓi maniyan. In ka sanya mani to sai su rayu dubbai a ciki, Allah sai zaɓi guda ɗaya sai adana, shi ne sai ya yi ka. Duk ɗan adam da ka gani, wato ƙwayayen mani da aka zuba masu rai ɗaruruwa ne, amma Allah ya zaɓi ɗaya ya halitta. Saboda haka menene ƙoƙarinka a ciki? Isa Allah ya gama a cikin suratul Shura aya ta 49 da aya ta 50, ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa na Allah ne. Ya khluqu ma yasha, shi ke halittan abin da ya ga dama, shi ke halittan abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inatha, in Allah yana so, in ka sanya maniyinka a cikin mahaifar matarka, Allah sai baka ‘ya'ya mata. Wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur, ko Allah ya baka ‘ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma Allah ya baka ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata gaba ɗaya, ko a lokaci ɗaya ya fi ‘ya'ya biyu, ga mace ga namiji, ko a dinga haihuwan mata daga baya za a haifi maza, ko a haifi maza daga baya a haifi mata, ko ɗaya namiji ɗaya mace. Duk Allah ne ke tsara yadda ya ga dama. Da kai da matarka ba ku da zaɓin komai a ciki. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in Allah ya ga dama kuma sai bar mutum gashi ya auren amma babu haihuwa. Innahu alimun qadir, Allah masani ne kuma yana da iko akan ya bashi ƴaƴan bai bashi ba, ba wani laifi yayi ba, jarrabawa ce. Kai da aka baka ƴaƴan jarrabawa ce, shi da ba bashi ƴaƴan ba jarrabawa ce. In Allah ya ga dama kuma sai ya baka, kuma sai ya karɓa, sai baka sai ya karɓa. Za ka samu wani ya haifi ƴaƴa bakwai amma shi da sun mutu, an bar shi da guda ɗaya. Ga shi ya haifa ɗin kuma ba bar masa su ba. Duk wannan aikin Allah ne. Imaninka shi ne kawai zai taimake ka a nan. Ba maganan cewa me yasa matarka take yawan haihuwan 'ya'yan mata, kai ka san ba ka da ka tabusa ce, ita ba ta da abin da za ta yi a kai, kai ma babu. Me yasa take haihuwan 'ya'ya maza zalla? Kana sha'awan 'ya mace, to in ya ga dama sai baka, in bai ga dama baka, ba ta dabarar da za ka yi. To Allah ya ce wannan kadai ya ishe mu misali mu gane cewa abin na Allah ne, ba wai yin mutum ba ne. Kai dai maniyin kawai za ka sanya. In ka sanya maniyi to sai ka yi addu'a, Allahumma bismillahi, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Sanda za ka sadu da iyalinka shuka za ka yi. In za ka yi shuka to sai ka yi shuka da bismillah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce duk wanda ya shuka da bismillah, ya sanya maniyinsa a cikin mahaifan matarsa, ya sanya da bismillah, ya yi addu'a, Allah idan ka ba mu ‘ya'ya, ka ba mu ‘ya'ya na gari, Allah Maɗaukaki zai kare shi, zai kare haihuwar da za a samu daga lalacewa. Allah zai kare shi daga sharrin shaidan. Amma ana barbara, ana saduwar aure, ba bismillah, ba addu'a, to ana iya samun ‘ya'ya wanda shaidanu za su shafe su, su zama kangararrun 'ya'ya. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka addu'a ake buƙata a wannan yanayi na neman 'ya'ya, a wannan yanayi na neman 'ya'ya. Da haka idan shuka ma mutum zai yi, to mutum ya yi addu'a. Za mu zo nan gaba kaɗan mu ji na wajen shuka. Allah maɗaukaki yake cewa a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Yanzu 'ya'yan da kuke haifa, ko na kuka halicce su, ko mu ne muka halicce su? Idan ka fahimci cewa ɗan da ka haifa, kai haifa ka yi, amma ba kai kai halitta ba, to ba zai sa ka yi wa Allah girman kai ba. Da kai da ɗan naka dukkan ku bayin Allah ne. Wannan zai sa ba za ka yi wa Allah girman kai ba. Amma idan baka fahimci haka ba, to sai ka ɗauki iko akan ɗan. Kuma idan ka fahimci haka, za ka yi ƙoƙarin sa ɗan ya bauta ma Allah ne. Da kai da shi duka bayin Allah ne. Yana fara yin wayo, sai ka fara koya masa yadda zai bauta ma Allah, yadda zai bauta ma Allah. Ba za ka tausaya mishi akan rayuwarsa ba idan ba zai bauta ma Allah ba. Yana fara wayo, sai ka fara shirya shi ta yadda zai zama bawan Allah. Ba za ka tausaya mishi ba. Amma baka san haka ba, sai baka ga yara baka iya tunkara su su bi Allah. Kamar da muke gani a yau, ba iya tashin yara ƙanana masu wayo da su yi sallah, saboda kar a takura musu. Ana son su, ‘yan gata ne. Baka san cewa Allah halicce su ne don su bauta mishi ba? Yaro ɗan shekara 15, 16, 17, amma sai suna ta bacci har gari ya waye ba su yi sallah ba. Ba mai zuwa ya taso su, ba a son su sha wahala. Wannan duk rashin yarda da cewa Allah ya halicce su ne domin su bauta mishi. Antum takhluqunahu am nahnu khaliqun? Yace nahnu qaddarna bainakum al-mauta, mu ne muka kaddara muku mutuwa. Fa idza jaa ajaluhum wala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Duk wanda kwanansa ya kare to zai tafi, ba za a ƙara masa ba, ba za a rage masa. Daidai da sekon ɗaya ba za a ƙara mutum ba, daidai da sekon ɗaya ba za a rage mutum ba. Da kulle ajalin kitab, kowane ajali an rubuta masa lokacin da zai tafi. An kaga mutum ya mutu, kwanansa ne ya ƙare. Al-mautu wahid wa asbabuhu kathir. Mutuwa ɗaya ce, amma sabuba abin da yake sa mutuwan shine yake da yawa, amma mutuwa ɗaya ce. Allah ya sa mu cika da imani. Wa ma nahnu bi masbuqin. Allah madaukake ce mu kuma ba mu zamanto masu gajiya ko masu gazawa akan haka ba. A ce ga wani abu ya gagare mu, ga wani ya zo mutuwa an kasa ɗaukar ran shi. A babu wannan. Mala'ikan mutuwa da aka ajiye shi, malakul maut allazi ukila bikum, babu wanda ba zai ɗauki ransa ba, babu shi. Ba wani kangararre a duniyan nan, saboda tsaro da yake da shi, ko saboda ƙarfi da yake da shi, ko saboda wata dukiya da yake da ita, ko wata dama da yake da ita, a ce saboda wannan ba za a ɗauki ran shi ba, ya gagara a ɗauki ran shi, babu shi. Allah samu cikar imani. Na'am.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. خلق علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Na'am. Allah ya ce ala an nubaddila amsalakum. Allah ya ce muna ɗaukar rayukanku ne don mu maye gurbinku da waɗansu. Idan wannan ya mutu, wani kuma yana tasowa. In wannan ya mutu, wani yana tasowa. Kaga kaka ya tsufa, yara sun taso, su ma sun yi aure, suna haihuwa. Saboda haka su ma suna tasowa, su ma wasu na haihuwa, wasu na tasowa, wasu na mutuwa. Haka Allah yake yi ya maye gurbin duniya. Sai ga an ce wannan ya yi kama da wani, sai ai jikansa ne, wani ya yi kama da wani, ɗansa ne ai. Mutum ya mutu an je ta'aziyya, su ce ga 'ya'yansa nan. Shi ya mutu, amma ga 'ya'yansa nan guda takwas, guda tara, guda 10, guda 11. To kaga kenan ala an nubaddila amsalakum kenan. Za a ci gaba da irin wannan, ba zai yanke ba, za a ci gaba da irinsu. Wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Haka kuma za mu taso ku da irin abun da ba ku sani ba. Wannan sun taso suna da bajinta iri kaza, suna da ƙwarewa iri kaza, wayannan sun taso su ma da iri kaza, kowa da irin baiwan da Allah ya mishi. Idan ka haifi 'ya'ya, kowa da irin arzikin da Allah ya mishi, kowa da irin baiwan da Allah ya mishi. Domin kai ka haifi 'ya'ya cikin su ɗaya, ba wai arzikin su ɗaya ba ne. Sai an taso wani ya taimaki wani, kuma cikin su ɗaya, cikin su ɗaya, sai wani ya taimaki wani. Ba a tasowa a ce duk baiwa iri ɗaya ce. Wani Allah masa baiwan arziki na dukiya, wani na karatu, wani na basira, wani kuma na shekaru. Shi bai da komai sai shekaru. Shi ne yaya babba. To saboda haka kowa da baiwan da Allah ya mishi. Haka su ya'ya ba kai ne za ka tara musu arzikinsu ba, kowa da arzikinsa yake zuwa. Kowa da arzikinsa yake zuwa. Kai dai kai abin da za ka yi, ka ba su tarbiyya. Abin da magabata suka fahimta kenan. Yaro ka ba shi tarbiyya yadda zai zama mutumin kirki, ya iya rayuwa cikin mutane, ya yi mu'amala da mutane, to a ta nan zai samu arzikinsa, ta nan arzikinsa zai fito. Ka kai shi makaranta ya yi karatu, ka koya masa ladabi da tarbiyya da sanin darajar manya, ka koya masa yadda zai bauta ma Allah, ka koya masa sana'a, to ka gama komai, ka gama komai. Wani daga cikin kalifofi ya zo rasuwa, wani ya ce masa, yanzu kai a matsayinka na wanda shugaban ƙasa, gashi za ka mutu, ga ka da 'ya'ya barzak, baka ajiye musu komai ba, ba za ka ɗan kamfaci wani abu a cikin dukiyar gwamnati ka ɗan ajiye musu ba, kasu taso su wulaƙanta? Ya ce, a da ban yi sata ba, sai da na zo zan bar duniya in yi sata saboda bar wa 'ya'ya. Sai a abin da ya kamata in musu na musu, na musu tarbiyya, na koya musu ilimi, na kuma nuna musu yadda ake zaman duniya, yadda ake zaman duniya. Mai ba da labari yake bayarwa, ya ce waɗannan 'ya'yan da suka taso, a cikin 'ya'yan sai da aka samu wanda zama hamshaki mai kuɗi kusan duk lardin gaba ɗaya ba wanda kai shi dukiya. Ga shi babansa bai su ko sisi ba. Amma kaga mu mutane yanzu hankoron da ake shi ne a tara ma yara, a sato a tara musu, a ɗebo a tara musu. Ba a koya musu bin Allah ba, ba a koya musu karatun addini ba, ba a nuna musu ladabin girmama mutane ba.
Ba a koya musu zumunci ba, ba a koya musu nema su da kansu ba. An dogara da kawai za a ɗebo a tara musu. Tunda kai ka samu dama ka shiga gwamnati, ka yi minista, ka zama gwamna, ka zama wane ne, to bari ka ɗebo dukiyar talakawa ka tara musu, ka tara musu. Jama'a, ana wanka da kashi ne? Eh? Wanda ya wanka da kashi kwalliya yayi? Ai ba kwalliya ba ce. Ai dukiyar wani ba ta tarbiyya ai. Sai dai ka ƙara sa musu guba su ƙara lalacewa. Amma dukiyar wani, haƙƙin wasu, ka danne haƙƙin wasu, ka tara manaka 'ya'yan, a cikin wannan dukiyar za ka biya musu kuɗin makaranta, zai su yi karatu a waje. Ga masu dukiyar suna can suna fama da wahala, saboda kana da hannun sata, ka iya ƙara zero, ka iya wane ne, ka iya wane ne, ka ɗebo ka kai su waje zai su karatu. Karatun zai albarka ne? Ba zai ba ai. Nawa ne suka je karatun suka dawo da ƙwaya? Eh? An yi karatun, an yi turanci, ko da sarauniyar Ingila zai turanci, ba inda zai turanci ka ce bai turantu ba. Amma yanzu ya dawo kuma ga dukiyar kuma an tara musu, amma ya zama ɗan ƙwaya, ya haukace. To me aka yi kenan? Me aka yi kenan? Saboda haka dukiya da muke ta hankoronta a yau ba ita ce ba. Ka ba mu yara tarbiyya, ko baka bar musu komai ba, wallahi za su rayu, arzikinsu kuma zai fito a cikin tarbiyyar da ka ba su, cikin ladabin da ka ba su na zama da jama'a, arzikinsu zai fito ta nan. Cikin ilimin da ka ba su na addini, arzikinsu zai fito ta nan. Cikin sana'ar da ka koya musu, arzikinsu zai fito ta nan. Amma don ka ɗebo dukiyar mutane ka tara ma yara, annan wai don su huta, kan su sha wahala, wallah ba za su huta ba. Tsarin da Allah ya yi na hutawa shi ne mai mafita, ba wai tsarin da kai ka tsara ba. Allah ya fahimtar da mu, kuma Allah ya shirya da mu. Saboda haka ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Wa laqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun. Shin ba kun san yadda aka halittan farko ba ne? Annabi Adamu an halicce shi da turbaya, matarsa Hawwa'u an halicce ta da tsokan jikinsa haƙarƙari. Ku kuma ba kun san cewa an halicce ku ne da ɗigon mani ba? To me abun tinƙahu a ciki na girman kai da ba za ku bi Allah ba? Kai da aka yi ka da ɗigon mani, ina kake da girman kan da za ka yi ka ce ba za ka bi Allah ba? So in these verses, Allah is drawing our attention that Allah is our creator. We really need to serve Him. We really need to serve Him. And Allah make us for replacement in this world. Some are passing and some are coming. For every family, you find that the elders are going to the graves and the young ones are growing. There's a replacement. There's a replacement. For donkey years, you find a chain of the family is continuously, because this one die, before he die, he born others. Some will born like eight, nine children before they die. You see, these seven and eight children are replacing them in life. And again, the best things you can do for your children is not for stealing the public fund or people's properties to keep for your children. No, give them a good training. Give them a good training. Put them right. Provide them on how to worship Allah subhanahu wa ta'ala.
Supply them with the Islamic knowledge on how to know how to practice the religion, and try to give them a good guide. Let them be respecting people. Let them be a good in the society. They will develop and they can live. But just by stealing money and keep for them, that cannot guide anybody. That's why you see many people have been tried that way. They steal public fund, they sponsor the children abroad. When they come back, you find them, they are pushing drugs and they are doing nonsense instead of being guided. May Allah guide us.
أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون، بل نحن محرومون.
Na'am. Yanzu sai aka damar akan batun shuka. Allah madaukake ce, afara'aytum ma taharuthun? Shin ba ku ganin shuka da kuke yi? Ku tona ƙasa, ku sanya ƙwayan hatsi. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Ku ne masu fito da hatsin, ƙwaya ta buɗe ta fitar da yabanya, yabanya ta miƙe ta yi kara, daga nan kuma a fitar da zangarniya, a fitar da 'ya'ya. Ku ne kuke yi ko mu muke yi? Wani hadisi da ifi na Abu Huraira wanda ya ba a cikin Safwatut Tafasir ya ce idan manomi zai yi shuka sai amfani da wannan aya da ya shuka hatsi, sai ce Allah, na san kai ne mai fitar da wannan hatsin, Allah ka fitar min da wannan hatsi, daman ba ni ne mai yi ba, kai ne mai yi, Allah ka yi kuma ka samu hatsin albarka. A wannan hadisi yake cewa hatsin in an ya fito zai albarka da ba ga hatsi mai albarka irin wannan ba. Da ya ce wata tsutsa ko wani ƙwaro ko wani bushi ko wani wane ce duk ba zai samu wannan hatsin ba. Sai ka ɗauka wani taki aka kawo na musamman daga wata ƙasa kawai saboda ka amfani da wannan ayar da Allah ce ku ne kuke yi, kai kuma sai ka ce Allah kai kake yi ba mu muke yi ba, kai kake yi ba mu muke ba. Ladabin da ka nuna a wajen shuka wannan hatsi naka, ka ce Allah na yi imani kai kake yi ba ni nake yi ba, to Allah zai nuna maka kuwa shi yake yi. Launa sha'u, Allah ce da mun ga dama, la ja'alnahu hutaman, da sai mu sanya shukan naka bayan ya fito sai mu busar da shi ya bushe. Fasaltum tafakkahun, sai mu barku a cikin bakin ciki, kuna gintse fuska, kuna takur, kuna damuwa, an wato hatsin ya bushe, kuna ce inna la mughramun, sai mun fa na gaskiya fa mun fa asara fa, mu fa bana abun fa ba kyau, mu fa bana abun ba daɗi, kuna nan kuna ta maganganu. Bal nahnu mahrumun, sai mu dai kan bana Allah ya jarrabe mu, ba abin da za mu girba a gonakinmu. An Allah ya ga dama sai muku haka. Kun ga wannan tsokaci ne ga manoma tun daga matakin farko Ya kamata ka yadda cewa shukan da za ka yi, kai naka shukan ne kawai, amma fitar wannan Allah ne. Kai ne mai zuwa ka yi sassabe, ka sare saiwowi, ka gyara gona, ka yi kaftu, ka yi huɗa, ka yi kunya, duka za ka wannan. Ka kawo hatsi, ka buɗa, ka sa. Shi kuma Allah sai maka ruwan sama. In yi maka ruwan sama, kuma shi zai kumbura ƙwayar da ka shuka, ya tsaga ta, ya fitar da yabanya. Idan yabanya ta fito, sai kuma kai kuma ka dawo gona, sai ka zo ka tara mata ƙasa, ka gyaggyara, ka gyaggyara, ka ce Allah na gode maka, na gode maka, ka fito min da yabanya. Daga nan kana bi kana gyara, ɗan cire ciyawa, ɗan wane ne, kana shiga kana gyara. Allah kuma yana zaro maka shi kaɗan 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 kaɗan. Yadda ba ka gane girman yaro, haka ba za a gane girman hatsi ba. Ko ana ganewa? Yanzu ka je gona bayan kwana 3, kana ganin zarowar gaban, sai daga da kaɗan kaɗan yana girma, har da fara ba da duhu, yana girma yana kauri, yana girma yana kauri. Allahu akbar. To da haka har a tafi. Allah yana buƙatar godiya, yana buƙatar duk abin da za a yi a yadda shi yake yi. Eh, Allah ba abin da baya so irin abin da yake kace ba shi yake ba. Eh, baya so. Kuma baya son kace ga wani mai taya shi. Eh, Allah baya son wannan. In kana son ka zauna da Allah lafiya, ka ce Allah kai kaɗai ne, ba mai yi sai kai, ba wanda ya isa sai kai, ba mai kaza kaza sai kai. Allah yana son kirari. Ya to wannan shine. To shine sai mutum ya koma yana ta nadama. Don Allah kan mu gobe za mu tashi akan batun ruwan sha kuma. Don Allah ya mana tambaya akan ruwan sha. Yanzu idan ka tona rijiya ko ka haka bohol, ruwa ya fito ya sama ɗin nan, wai kai ne kai ko Allah ne? Don Allah kama gobe za mu je. Allah mun gode ma Allah, ƙara mana imani, Allah ƙara mana ƙaunanka, Allah ka sa mu so ka sosai, Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu ƙara son addinin Allah da bayin Allah mu'minai. Allah ka sanya mana son su, Allah ka sanya mana son alƙur'ani, Allah ka sanya mana son duk wani wanda Allah yake so. Allah ka sanya mana son wanda baka so, Allah ka sanya mana son wanda kake so. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.